To, kowa ya zauna. Yara yara, yara yara, yara yara,
Iyaye! Iyaye! Iyaye!
alawa alawa, alawar yara, alawa alawa.
Alawar yara.
To, yara, yara yara, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na, sabon shiri na,
Iyaye! Iyaye! Alawar yara.
sabon shiri na
Alawar yara.
a cikin tashar talabijin ta Arewa 24 tare da ni Musa Hamisu mai lakabi da Kawu Tanko. Ni zan gabatar in jagoranci wannan shiri na alawar yara. Ga yara a gabana, yaran nan fasihan yara ne, masu ƙoƙari, masu ilimi, kuma sun iya karatu. Za mu ji irin karatun da za su ba mu. Ga wani yaro ma ya ce arewa arewa, a tafa mai da faɗin arewa arewa. To ya isa ya isa, shi kenan? Kai, to, yanzu za mu shiga cikin shirinmu na alewar yara. Shirinmu na
Alawar yara.
za mu tsinduma tsindim cikin fagen tatsuniya. Za mu tsinduma tsindim cikin ina?
Fagen tatsuniya.
Zan ba ku wata tatsuniya mai daɗin gaske.
Me yawa?
Mai da a kai in ka faɗa ka yi sata amsa. To saboda haka yi shiru kar kai sata amsa. Yara yara, yara yara, kunnen ku nawa?
Iyaye! Iyaye! Biyu.
Kowa ya ƙara biyu ya sha labari. To, tatsuniyarmu sarki ne dai, sarki ne dai, yana da wasu mata guda biyu. Shikenan sai sarki ya je wani yaƙi, ya je wani gari, kuma shi sarkin yaƙi yake yi, mai ƙarfi ne, mayaƙi ne. In ya je gari sai ya cinye garin duka da yaƙi. Shikenan sai ya je can wani gari, da ya je wani gari ya je ya yi yaƙi a garin yaƙi, duk sai ya cinye garin da yaƙi. Sai ya zama sarki, sai ya je gidan wata 'yar tsohuwa. Da aka je gidan wata 'yar tsohuwa da aka ganta, har an yi sai aka ga tana da wata yarinya, kyakkyawar yarinya mai kyau, fara tas. Shikenan sai sarki ya ce to yanzu shi sai an aura mishi wannan yarinya. Habawa, aka ce haba sarki, sarki ya ce sai ya aure ta. Sai ce to shikenan. Aka ce to shikenan. Sai ‘yar tsohuwa ta ce a shi ita ba za ta aura mishi yarinyar nan ba, saboda ita yarinyar nan ba ta aiki, ba ta komai, ba ta girki, ita kawai ba ta iya yin komai. Amma kawai abin da take iya yi kawai shine ɗiban ruwa. Ita in dai za ta yi aiki da ruwa to shikenan ba abin da zai same ta, amma ba ta son aiki da wuta. Shikenan sai aka aura mishi, aka aura mishi ‘yar tsohuwa, aka yi biki, aka yi biki, aka yi shagali, aka yi shagali. Shikenan sai sarki ya tafi da matar. Sunan matar ta kitse ta kitse. Sunan matar mene? Kowa ya buɗe ido. Sunan matar mene?
Ta kitse ta kitse.
Shikenan ana nan sai tafi da ita. Da ya tafi, to shi yana da wani, akwai wani tsuntsu. Kun san gauraka? Ba ku san gauraka ba, wani tsuntsu ne mai ƙaton baki. Yana da ƙaton baki haka. Shikenan kullum tsuntsun a gidan yake. Yana ta shawagi a gidan, yana ta shawagi. Dama tsuntsun gidan, kun san gidan sarki akwai su tsuntsaye, su zomaye, su ɗawisu. Shikenan sai sarki ya zo ya ce to a zo a tafi, sai a zo a tafi wani yaƙi. Da za a tafi yaƙin sai matar sarki, sai sarki ya ce zai tafi da ita. Dama in yana gida idan matan shi suka ce ta zo ta yi girki sai ya ce a ita ba za ta yi ba. Duk in za ta yi aiki da wuta sai ya hana ta. Shikenan da zai tafi yaƙi sai ya ce zai tafi da ita. Sai shauran matan guda biyu sai suka ce a'a kar ya tafi da ita. Sai ce shi sai ya tafi da ita.
Sai suka ce, Allah, mu za mu riƙe maka amana, ba za mu mata komai ba, mu za mu batta, ba za ta yi aikin komai ba. Ya ce, kun yi alƙawari? Sai suka ce sun yi alƙawari. Kun yi alƙawari? Sai suka ce sun yi alƙawari. Shi kenan sai ya tafi yaƙi. Ya je ana ta yaƙi, ana ta yaƙi. Kullum sai su zo su ce, dalla gafara, ba za ki fito ba, ki fito ki aiki. Sai ta ce, in ta fito sai ta ɗan yi aikin wanke-wanke, aikin ruwa. Suka ce to yau wataran ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, wataran sai daina cin riga, ka zama zomo in ka ci riga. Shikenan ana nan, ana nan, sai aka ce, sai suka ce sai ta fito ta yi girki. Sai ta ce ita ba za ta iya girki ba. Allah sarki, abin tausayi. Suka mata duka, ta yi ta kuka, suka ce kuma dole sai ta je ta yi girki. Shikenan ashe wannan tsuntsun nan mai sunan shi? Gauraka. Sunan shi mene?
Gauraka.
Gauraka. Kin san ƙaton baki ne da shi. Yana kallon su duk abin da suke, yana kallo, yana kallo. Sai suka zo suka sa ta a kan murhu. Shikenan tana ta dafa abinci, tana dafa abinci, sai ƙafofinta suka narke. Tana ta yi, tana ta yi, sai hannuwanta suka narke. Tana ta dafa abinci sai duk jikinta sai ya narke, sai ta zama. Shine wannan gauraka. Sai ya tashi ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, ya ta tafiya. Sai ya je ya ga inda sarki sarki suke yaƙi. Sai ya ce, kun iya waƙar da ya ce?
Eh, na iya.
To ba, to tsaya tsaya, shikenan. Tare za mu yi waƙar fa. Tare za mu yi. Shikenan da ya tashi ya je, shikenan sai ya je ya hau kan wata bishiya. Sai ya ce, sarki sarki a mai da yaƙi baya, ta kitse ta narke, ta narke, ta zama ruwan tsakar gida. Sarki yana ta yaƙi, yana ta yaƙi, shi bai ji ba fa. Sai ta ƙara matsa gaba. Ta matsa gaba, kai in ta matsa gaba ta riƙe hannun wani za ta cije shi yanzun nan. Shikenan sai ta cika matsa gaba, sai ta ce, sai ta ƙara cewa, sarki sarki a mai da yaƙi baya, ta kitse ta narke, ta narke, ta zama ruwan tsakar gida. Sarki dai bai ji ba. Yana ta yaƙi, yana ta yaƙi, yana ta yaƙi. Shikenan sai wa'insu fadawa suka ɗan ji. Sai ya ƙara matsawa gaba inda ƙura take. Aka zo garin yaƙi, aka samu gauraka aka buge shi. Sai ya yi wulwulwul, sai ya je faɗi. Ya ji jiki. Ita kuma ta kitse tana gida, tana ta narkewa, tana ta narkewa. Shikenan dama duk ta nannarke, iya nan ne bai gama narkewa ba. Daga kanta zuwa, amma har hannu duk sun narke. Shikenan sai ya ƙara tashi, ya yi fuffufu, ya yi fuffuka, ya tashi sama, ya tashi sama, ya tashi sama. Sai ya je ya hau wata doguwar bishiya. Sai ya ƙara cewa, sarki sarki a mai da yaƙi baya, ta kitse ta narke, ta narke, ta zama ruwan tsakar gida. Shikenan sai sarki sai ya ji kaman ya ji. Sai gauraka ta ƙara cewa me? Sarki sarki a mai da yaƙi baya, ta kitse ta narke, ta narke, ta zama ruwan tsakar gida. Shikenan matsa baya, matsa baya, kar gaurakan nan ya cije ka. Ɗan matsa baya, ɗan matsa baya. Shikenan sai kawai sai sarki ya ji.